Na ga an kai Sheikh Muhammadu Sani Khalifa malaminmu, an kai shi kotu. Tun da ake maganan nan har zuwa jiya da kotu ta wanke shi, ta ce a sake shi, ta ba da compensating ɗin da za a bashi, ta ce a bashi kaza, ba kawo shi kotu ba. Duk wanda ya gan shi, ya gan shi a asirce ne a keɓe. Amma yau sai gwamnatin tarayya kuma bisa yawun wasu 'yan kaɗifiri da tsalla-tsalla suka matsa sai an kai shi ƙara. Jiya aka kai shi ƙara, aka sa zama yau, yau kuma aka zo da shi kotu. Mun gan shi a kotu. To alhamdulillahi, mu abin da muke faɗa a kullum shine, na ɗaya dai kotu ce ta ce ta wanke shi, kotu ce ta ce a sake shi, kotu ce ta ce a bashi compensating na abin da aka mashi na rashin adalci. Kuma mun san mutane daban-daban waɗanda suka ga shugaban ƙasa, suka kuma ba shugaban ƙasa shawara akan shugaban ƙasa a saki Malam Sani Khalifa, amma ba a sake shi ba. Jiya kotu ta ce a sake shi, aka sake shi a jiya da saki da kamu kenan. Yau aka ƙara kama shi, ana tuhumar shi da abin da ake kira da suna a treason, ma'ana wai cin amanar ƙasa, ya haɗa kai akan juyin mulki. Malami almajiri a zaure irin Sheikh Sani Khalifa ba shi da wani abu banda abu guda huɗu, kowa ya sani, ko dai ya karantar, ɗaya kenan, ko ya tafi gona inda ake ɗan noma wani abu na yau da kullum, ko ya tafi wani taro na addini wanda za a yi kamar a ce ko maulidi an kira shi ko wani abu, ko kuma ya tafi ƙasa mai tsarki ibada ko su kaula ko wani abu makamancin haka. Ba shi da wani abu da ya wuce wannan. A ce a shirya juyin mulki, to ta ina zai shirya juyin mulki? Ta ina kaman Sheikh Sani Khalifa zai shirya juyin mulki? Kuma su masu shirya juyin mulki ta ina za su samu Sheikh Sani Khalifa su ce za su shirya juyin mulki ya taimaka musu da me? Da makami? Da statistic da abin nan tactical abin nan da za su yi na shirin juyin mulkin? Ai ba layin shi ba ne. Idan kuma ana maganar an ba shi wani abu ya addu'a ne, to ai ta dokar Najeriya gaba ɗaya ma bata yarda da addu'a ba, ba ta a tsarin mulkin Najeriya. Ba ta. Jam'iyyar adawa ko mun kankantar ta ɗan takara so yake ya kare shugaba. Ko ba haka ba ne? To dan yana so ya kare shugaba laifi ne kenan? Amma ka shirya ka tumɓuke shi a lokaci na tsarin mulki shine laifi. To shi Sani Khalifa ta ina zai wannan? Ba shi da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da irin wannan abin, kuma an sani. Dattijan nan yau kusan watan shi 7 ko wani abu. To ina so na tuna ma masu mulki su san wani abu. 1996 an yi irin haka akan juyin mulki, aka ce wasu sun shirya, aka kama su, aka yanke musu hukunci. Kuma ina so su tuna an yi irin wannan abin nasu shi ma a watan nasu Oladipo Diya, a watan Disamba ne aka kuma kai su kotu aka yanke hukunci a cikin watan 4 April. To darasin da nake so su ɗauka shi ne, waɗancan da suka yi wancan abin da ya faru na su Oladipo Diya, ko ƙarya ne ko gaskiya ne ba shi zan yi magana ba, ni ba abin da ya shafe ni wannan ba. Abin da zan yi magana a kai shi ne, an kama su a Disamba, an yanke musu hukunci a April, amma Allah ya fito da su. Kuma waɗanda suka musu wannan suka kama sun, sai da Allah ya kawo dalilin da su aka kulle su. An gane Hausan ai, su sun yi watanni kaɗan, amma waɗanda suka yi wannan wanda su ne gaba-gaba, akwai wanda sai da ya shekara 10 yana kulle. To gwamnati ta ji tsoron Allah, wanda suke tare da shugaban ƙasa su gaya musu gaskiya. Wannan bawan Allah a wannan magana da ake ciki, babu wani wanda zai adalci da zai ce Sheikh Sani Khalifa yana da wata rawa da zai iya takawa abin da ya shafi juyin mulki, sai dai mutum ba gaskiya yake so ba, sai dai in kuma baya tsoron Allah. Wannan takewa da ake yi ma 'yan adam, ake yi ma jama'a, kuma wasu ke yin shiru, har wasu suna ganin wai an yi abu kaza an baka ce shinkafa biyu. Kaman fa kai ne malama muri yanzu Wani ya zo ƙaton azzalimi ya zo ya kama ka, ya riƙe ka, wani ya karya ma hannun dama da ƙafa da ƙafa dama da ƙafa hagu ya sake ka. Sai daga baya wannan azzalumin sai ya dawo, sai ya ɗauki mutum, sai ya kai mutum shika, a ɗaura mutum, ya ba shi crutches, ya ba shi kuɗin kashewa, ya ba shi abinci, sai kuma a ce wai wanda aka karya ɗin nan ana so wai ya zo ya yabi wannan azzalumin. Akwai gaskiya? A Najeriya na uku a tsarin Najeriya, a tsarin mulkin Najeriya na uku ɗan garin nan ne, ɗan Zaria. Shugaban ƙasa da mataimaki layinsu ɗaya. Shugaban majalisar dattawa shine na biyu da mataimakin shi layinsu ɗaya. Na uku shugaban majalisar wakilai ɗan ina ne? Ɗan garin nan ne Zaria. Bayan ɗan garin nan ne Zaria, duk abin da aka yi wanda aka taɓa mu, mu mutanen yankin Arewa, da sanin shi da masaniyar shi, ba abin da aka yi ba da sahalewarsu ba, ba abin da aka yi ba da yardarsu ba, ba abin da aka yi ba da umarninsu ba. To kuma haka ne sai mu zo mu ce a an yi daidai da aka mana me? Aka ba mu shinkafa tiya biyu uku ko tiya uku aka ba mutane? Ko kuwa aka zo aka ringa ɗauke muhimman makarantu namu daga arewa ana yin wanda suka fi su a wani yanki? Ni Muhammad Awal Sharif wallahi ba na ƙin shugaban ƙasa Bola Tinubu domin yana Bayarabe. Kowa ya san halina ya san haka nake. Ba na ƙin shi dan yana ɗan kudu. A'a, ni ina ƙin abubuwan da ake mana na danna yankinmu, mai da yankinmu baya, da ƙin yin abin da ya kamata wa yankinmu. Hukumar tsaro ta soja kashi 7% aka sakan mata na abin da take buƙata na tsaro. Da haka ne za a yi amfani da wannan kashi 7% a magance 'yan ta'adda a jihohin da suke damunmu a nan gaba jihar yamma maso arewa? Da haka ne kashi 7%? Amma fa da shugaban ƙasa, haye-hayen jiragen shugaban ƙasa, abin da ake nema kakaf an ba su. A cikin kashi 100 an ba su kashi 96, saura kashi 4. Kuma muna da saura wata 8 nan gaba shekarar nan ta ƙare. To kuma sai a yi shiru. Ba za a yi magana ba, saboda kada masu baki da kunu su zage mu. Kada a ce za a yi mana kaza, kada a ce za a yi mana kaza. In gaskiya ta zo za mu faɗe ta, kuma muna gaya mu duk wanda suke cikin waɗannan gwamnatin su sani. Jiya an sauke ministan kuɗi, yau an sauke ministan wuta. Da Wale Edun da shi ɗayan wanda aka sauke Abiodun wane ne, dukkan su ƙabilarsu ɗaya da shugaban ƙasa, yankin su ɗaya da shugaban ƙasa. Lokacin amfanin su ya ƙare an ce su tafi. Sai kai ɗan Zariya ne lokacin amfanin ka zai ƙare ba za a ce ka tafi ba. To wallahi mutum ya yi abu dan gobe, a yi tunani a yi abu dan Allah tun kamun lokaci ya ƙure. A gyara. Allah ya ce wa nuridu an namunna alal ladzina stud'ifu fil ardi wa naj'aluhum al-a'immata wa naj'aluhum. Wallahi wanda aka raina, aka raunata, aka wulaƙanta, aka kaskanta a bayan ƙasa, wallahi sai Allah ya bashi tasiri, ya bashi iko. Allah ya magance mana. Abin da muka yi daidai a karatunmu Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadil fatihil lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'a.